Mutane ne murɗaɗɗun mutane. Idan an ce rajulun shakisun, da Hausa ana cewa mutum ne bahago. In an ce bahagon mutum, murɗaɗɗe kenan, to shine mutashakisun. To irin waɗannan bahagwayen mutanen su 10 suka haɗa kuɗi suka sayo bawa ɗaya, ka san ai zai sha wuya. Wa rajulun salaman li rajulin, wa rajulan salaman li rajulin. Ga kuma wani mutum, shi kuma bawan mutum ɗaya ne, shi kuma mutum ɗaya ɗan zaman lafiya ne, ko aiki ya bashi sai ya taya shi su yi. Idan an kawo abinci ya kira bawansa ya ce mu ci. Idan zai ɗinki ya musu tare da bawan. Allah ya ce hal yastawiyani masala, yanzu bakar wuyan da bayin nan za su sha ɗaya ne, in ji Allah. Waɗancan mutanen ko 'yan zaman lafiya ne, wahalan da wannan bawan mutum 10 zai sha ba ɗaya ba ne da wahalan da bawan mutum ɗaya zai sha. Bare kuma mutane ne shuraka'u ne mutashakisuna. Wannan kuma rajulan salaman li rajulin. Allah na gaya maka in ka riƙe shi ba wahala, in ka riƙe waɗansu koma bayan za ka sha wuya. Ka je ka ga mutum da ogansa a ofis, kai sai ka ɗauka ogan shi ya halicce shi. Yana tafiya yana duba agogo kar oga ya zo, yana kaza yana kaza. Akwai wadda haka ya faruwa tsakaninsa da mai gidansa. Recharge card fa ya aike shi ya sayo mishi recharge card, ya sayo mishi na 2,000, ya sayo yan 500 500, bai samu ba sai sayo yan 200. Da mai gidan nan ya you are very stupid, yana sorry sir, yana zagin sa. Wannan haƙurin da yake ba ogansa, Allah sai ka samu bai taɓa ba ma ubansa ba. Ubansa bai taɓa haura mishi yana faɗa yana zagin shi yana baba don Allah kai haƙuri ka yafe mu, ko uwarsa tana mishi faɗa yana kai haƙuri ka yafe mu, don Allah baba kai haƙuri ka yafe mu, bai taɓa yi ba. Ya ji ya ce shi very stupid, ya ce sorry sir, sorry sir, sorry sir, sorry sir. In baka share masallaci ba za ka share kasuwa. Wannan Allah bai taɓa bari wani ba aiki ba. Allah bai taɓa bari wani ba aiki. Wani ba ƙauye ne ya shigo birni, ba yi son zuwa gona, ya ƙi fir, uban ya buga ya buga, ubansa na gona, shi kawai yana yawonsa. Ƙarshe da ya ga uban ya matsa mishi akan noma, sai ya bar ƙauyen sai ya dawo birni. To da ya zo birni tukunna, na farko ya je samu abokansa, suka je suka ɗan raba shi a shago, a nan suke kwana. In ana ruwa sai sun tashi sun tsatsaya, sai ruwa ya ƙare tukunna su zo su kwanta. Bayan wata uku huɗu, ubansa ya biyo shi birni, ya zo ya ga a ina yake neman shi. Da ya zo aka mishi kwatance, da ya zo shagon sai aka ce mishi ai yana can sun tafi leburanci. Sai je samu za a yi irin gidan saman nan, ana tonon fandishan. Ya ga yaron a cikin fandishan har ya nitse da diga a hannunsa. Ya ce mishi to Kabiru, kai da na ce ka zo mu je gona mu dan karce ƙasa sama sama kaki, yanzu ka zo kana wannan tonon rami. To haka ne, in ma baka ma ubanka noma ba, za ka zo ka yi wa Alhaji, amma za ka yi dole sai ka yi. In baka yi wa ubanka ba, Allah wahalar da za ka yi wa uban wani sai ka ga idan ubanka ne ma za ka mishi. Duk tsiyanka kafin ya tashi da safe ka tashi, kuma ka yi guga, ka shirya kaya ka ajiye, ka yi kaza ka yi kaza. Wataƙila alhajin ma ba za ka ga idonsa ba, daga cikin garejinsa zai shiga mota a fito da shi ta baya ya wuce, sai dai ta gilas kawai ka dinga mishi haka. Malam, in ai dole kawai, Allah bai taɓa bari wani babu aiki ba, ko dai ka yi na arziki ko ka yi na rashin arziki, amma sai ka yi. To kaga ai wanda ka yi na arziki. Allah ya ce to misalin wanda ya riƙe wani koma bayan Allah, wahalar da zai sha, Allah ya ce kamar irin waɗannan masifaffun mutanen ne suka haɗa kuɗi suka sayi shi. Kaga kuma akwai masifa, akwai tashin hankali a ciki. Allah ya ce hal yastawiyani masala, shin wannan misali zai haɗu? Alhamdulillah. Allah ya ce tun da bai kun amsa ba zai haɗu ba. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Bal aktharuhum la ya'lamun. Allah ya ce mafi yawan mutane ba su gane haka ba, in ji Allah, ba su san haka ba. Rike Allah a nan sauƙi yake, riƙe wani Allah a nan wahala yake. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Allah ya ce mishi za ka mutu, su ma da su mutu. Ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, hankalin Sayyidina Umar ya tashi, ya zare takwabinsa ya tsaya a bakin masallaci, ya ce duk wanda ya ce manzon Allah ya mutu, ya ce a nan zan kashe shi. Can sai ga Sayyidina Abubakar Da ya zo ya ga masallaci a ciki, hankalin jama'a a tashi, ya shiga ya je ga manzon Allah a kwance, ya buɗe shi alaihi salatu wasalam, ya sumbace shi akan goshinsa. Da ya fito ya ce wallahi yadda yake kanshi a raye, bayan rasuwarsa ma haka yake kanshi. Ya ce wa Umar, me ya kaɗa ga hankalinka? Annabi ya mutu, annabi ya mutu. Wa ma Muhammadu illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allahu akbar. Allah ya ce wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Allah ya ce ai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wani ba ne, shi ma manzo ne, kuma manzanni sun shuɗe kafin sa. Wa ma Muhammadun illa rasulun. Allah ya ce annabi Muhammad ba fa wani ba ne, manzo ne na Allah. Kad khalat min qablihi rusul, manzanni sun shuɗe kafin sa. Annabi Nuhu ya zo ya wuce, annabi Hud ya zo ya wuce, Annabi Salihu ya zo ya wuce, annabi Lut ya zo ya wuce. Kad khalat min qablihi rusul afa in mata, yanzu idan ya mutu, aw qutila, ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, Allah ya ce sai ku juya da baya ku bar musulunci. Afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum. Allah ya ce yanzu in aka ce muku ya mutu ko kuma aka ce muku an kashe shi, Allah ya ce shikenan sai ku bar musulunci. Allah ya ce to duk wanda ya juya baya ya juya ne ma kansa. Shine sayyidina Abubakar yake gaya Sayyidina Umar, ya ce mishi annabi ya mutu. Sai ya hau kan mimbari ya tsaya, ya ce musu man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Ya ce wanda ke bautan Muhammadu don annabi Muhammad yake addini, yau annabi Muhammad ya mutu. Wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ya ce amma wanda yake bauta ma Allah, Allah raye ne baya mutuwa. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ce kai mai mutuwa ne, su ma da su mutu. Eh, Allah ce afa in mitta fa humul khalidun.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, ba mu taɓa sanya ma wani mutum kafin ka dawwama a ce shi ba zai mutu ba. Allah ya ce ba mu taɓa yin haka ba. Wa ma kana wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fa humul khalidun. Allah ce yanzu kai in ka mutu sauran kuma su dawwama. Wai Allah na gaya maka cewa tun da ka ga annabi ya mutu to ka shafa maka kanka ruwa. Allah ya ce shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, Allah ya ce kuma in bar wani.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah ya ce kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Yaya ake mutuwa? Allah ce za ka ji. Sallallahu alaihi wasallam ya ce duk bakin cikin da ya dame ka, duk kuncin da ka shiga a rayuwa, duk abin da ya addabe ka, annabi ya ce idan ka shiga damuwa ka tuna rashi na da kai ya fi wannan abin da ka shiga. Annabi ya ce kamar kanka da kanka ta'aziyyar rasa ne. Nabiyur rahama, nabiyur rahama, nabiyur rahama. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Lalle kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. Sannan dukkanku a ranar alkiyama, Allah ya ce a gaba ga Ubangijinku za ku kasance masu husuma. Ma'ana za a je a yi ta warware rikicin da ke tsakaninku. Summa innakum yawmal qiyamati, sannan ku bayi a ranar alkiyama inda rabbikum, a gaba ga Ubangijinku Allah subhanahu wata'ala, taktasimun, za ku yi ta kusuma. Abu Zarrin ya ce manzon Allah, wani irin kusuma manzon Allah? Ya ce rikita rikitan da kuka yi ta yi a rayuwar duniya, balangwajen da kuka yi ta yi a duniya. Idan kun yi wani shari'a da matarka da ka je mai da magana sai ka ɓoye wani abu, Wadda kuma ka faɗa, in ma ta ce ka faɗa kai musu kace baka faɗa ba, in ma ita ta faɗa ta yi musu ta ce bata faɗa ba, kuma sai aka yi shari'a akan haka. Ko kuma abin da ka gaya mata ita bata tuna ka faɗa ba, kai kuma sai ka rufe baka faɗa ba, Allah ya ce za a ware shari'an a sake sabo ranar kiyama. Wannan abin da wani ya ɓoye sai an fito da shi tukunna a yi hukunci. To Allah ya samu dace, Allah ya albarkace mu. Jama'a sai mu kwana sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan cewa yake mutum ne ya saki matarsa, to bayan ya sake ta kuma shikan da ya shiga tsakaninsu sun kai shekara 9, to amma duka 'ya'yan da suka haifa da ita a shekara 9 nan bai taɓa barin su ko rana ɗaya su je wajen uwarsu ba. To kaga wannan jahiliya ke, wannan rashin kirkinsa ya kai rashin kirki, kuma ya gaggauta tuba zuwa ga Allah, ita kuma ya nemi ta yafe mishi wannan hakkinta da ya danne, domin yadda yake da hakki akan 'ya'yan haka ita ma uwarsu take da hakki a kansu. Yadda yake da hakki akan 'ya'yan haka su ma suke da hakki, ita ma take da hakki a kansu. Saboda haka wajibi ne ya batta da 'ya'yanta, asali ma in ƙanana ne dama ita ce mai riƙe su, idan kuma sun girma sun kai a ce shi ne zai riƙe 'ya'yansa, to dole ya bar su su ziyarci mahaifiyarsu. Abin da ya haɗa su can musu, su sun san me ya haɗa ku, suna da hannu a cikin abin da ya haɗa ku, wannan saɓanin ku ne na zamantakewa. Saboda haka dole a bar su su sauke hakkin da Allah ya ɗora musu na mahaifiyarsu a kansu. Tsakani da Allah, wannan bawan Allah ya gaggauta tuba da komawa zuwa ga Allah, ya kuma ba da dama su ci gaba da sadar da alaƙar su da mahaifiyarsu. Allah ya shirye mu. To wannan alƙur'ani ta bayar tace tana ta sadaukar da ladan ga ta sadaukar ga mahaifinta, Allah ya kai mishi ladan zuwa gare shi. Muna roƙon Allah ya tabbatar miki da haka. Dama yana daga cikin aikin mahaifi ɗansa. Annabi ya ce ɗa aikin uba ne, duk aikin alkhairi da ɗa yayi yana da cikin ubansa. Kuma daga cikin waɗanda ake musu irin waɗannan sadakoki, mahaifa su suka fi kowa cancanta. Saboda haka Allah ya kai wa mahaifinta. Ta ce kuma tana neman mu taya ta addu'a akan rashin zaman lafiya da ya addabe ta tsakaninta da mijinta shekara da shekaru. Ta ce kuma suna tare ba su rabu ba. Allah muna tawassuli da karatun da muka yi, Allah ka ba ta zaman lafiya da mijinta, Allah ka daidaita fiskokinsu, Allah ka sanya albarka a cikin zamantakewarsu, Allah ka sa alkhairi a cikin zurriyarsu. Kuma ta ce tana da tsohon ciki, tana roƙon Allah ya sauke ta lafiya, ya ba ta ‘ya'ya masu albarka. Allah ya amsa, Allah ya biya buƙata. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah za mu dora akan darasinmu na Suratu Zumar, wadda jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 26. Fa'azaqahumullahu al-khizya fil hayati dunya wal azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. 31, jayyid, 31. Allah madaukakin sarki ya ce thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. Sannan a gaba ga Allah ranar alkiyama, Allah ce za ku yi ta kusuma a gaban Allah. Abu Zarrin ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani kusuma ne mutane da su yi a gaban Allah ranar alkiyama? Ya ce balangwajen da kuka yi ta yi a rayuwar duniya, wannan ya danne wannan, wannan ya murɗe wannan, wannan ya nuna fin ƙarfi ma wannan. Annabi ya ce idan akwai wata shari'a da aka taɓa yi a duniya, amma tsakanin waɗanda aka ma shari'an akwai wani abu da aka rufe, to Allah zai sake shari'ar ranar alkiyama. Ka kai ƙaran matarka wajen iyayenta, bayan ka mai da magana ta mai da magana, ko kun je gaban alkali ta mai da magana ka mai da magana, to akwai wata magana da ka ɓoye wadda ka faɗa lokacin saɓanin, amma da aka je mai da magana a gun shari'an sai ka ɓoye maganan, ko kuma ta ce ka faɗa ka ce baka faɗa ba, kuma sai aka yi shari'an a haka. Annabi ya ce za a sake shari'an a ranar alkiyama. Dole sai an fidda duk abin da ya faru a wannan lokacin tukunna Allah ya hukunci a tsakanin bayi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu ga alkhairi a rayuwarmu. To za mu tashi a farkon aya ta 32. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Allah madaukakin sarki ya ce faman azlamu mimman kadhaba ala Allah. Allah ya ce ba wadda ya fi zalunci kamar wadda zai yi ƙarya ma Allah, ya jingina ma Allah ƙarya. Wadda ya ce Allah na da ɗa ya yi yarfel ma Allah. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
To haka shaci faɗi a cikin maganganu, mutum ya yanko wata magana da Allah bai faɗa ba ya ce Allah ya faɗa, ko ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har annabi yake cewa alkadhibu alayya laysa ka kadhibin ala ahadi. Yi mini ƙarya, annabi ya ce ba ɗaya ba ne da yi ma wani ƙarya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duk wanda ya mun ƙarya to ya tanadi wajen zamansa a cikin wuta ranar alkiyama. Allah ya ce faman azlamu mimman kadhaba ala Allah, shin wa yafi zalunci kamar wanda zai yanki ƙarya ya jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala, wa kadhaba bisidqi idh ja'ahu. Allah ya ce ko kuma ya ƙaryata gaskiya lokacin da gaskiya ta zo mishi. As-sidqu a cikin wannan aya, al-Imam al-Qurtubi ya ce shine al-Qur'ani. Allah ya ce ba wanda yafi zalunci kamar wadda zai jingina ƙarya ma Allah, wa kazzaba bisidqi, kuma ya ƙaryata alqur'ani, idh ja'ahu, lokacin da alqur'ani ya zo mishi. Allah ya ce alaysa fi jahannama mathwal lil kafirin? Yanzu a ce jahannama babu matattaran kafirai, ma'ana jahannama ta dace dama a ce akwai wurin zaman waɗanda suka kafirce ma Allah a ciki. Allah ya tsare. To sai Allah ya ce:
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce wallazi ja'a bisidqi, lallai wadda ya zo da gaskiya. Allazi ja'a bisidqi, waɗansu malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa saddaqa bihi almu'min, duk wanda ya imani da Allah. Waɗansu malamai suka ce wallazi ja'a bisidqi al-anbiya'u, bi ma'ana allazina ja'u bisidqi, annabawa Da manzannin Allah. Wa saddaqa bihi almu'minuna. Allah ya ce wallazi ja'a bisirki, wanda ya zo da gaskiya shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko annabawa da manzannin Allah. Wa saddaqa bihi, da wanda ya gaskata wannan gaskiyan su ne mu'minai waɗanda suka yi imani da Allah. Ula'ika humul muttaqun. Allah ya ce to waɗannan su ne muttaqai, su ne masu tsoron Allah, su ne waɗanda suke kiyaye dokokin Allah, inji Allah. Lahum ma yashaquna inda rabbihim. Allah ya ce suna da duk abin da suke so a wajen ubangijinsu. Daga lokacin da mutum ya yi da'a ma Allah, to bukatarsa kuma ta biya a wajen Allah. Daga lokacin da mutum ya yi wa Allah da'a, to bukatarsa kuma ta biya a wajen Allah. Allah ya ce wadda ya zo da gaskiya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bihi, da wadda ya gaskata gaskiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Allah ya ce ulaika humul muttaqun. Irin waɗannan bayi waɗanda suke gaskata abin da annabawa da manzanni ke zuwa da shi, Allah ya ce su ne muttaqai, su ne masu tsoron Allah. Lahum ma yasha'una inda rabbihim. Allah ya ce suna da abin da suke so a wajen ubangijinsu. Zalika jazaa'ul muhsinin. Allah ya ce wannan shine sakamakon waɗanda suka kyautata alakar su da Allah, suka kyautata alakar su da bayin Allah. Liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu. Allah kuma zai musu wannan sakamako ne domin ya kankare musu mafi munin aikin da suka aikata a rayuwar duniya. Kurakuran da suka yi, laifuffukan da suka yi, Allah ya ce to idan muka musu wannan sakayyar sai kuma mu kankare waɗannan laifuffuka ɗin. Liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu, domin Allah ya kankare gabarinsu aswa alladhi amilu, mafi munin abin da suka aikata a rayuwar duniya. Wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun, sannan ya saka musu da mafi kyan aikin da suka aikata a rayuwar duniya. Ma'ana idan kai sallar nafila, to idan Allah ya je biyan ka sai ya biya ka da irin abin da yake biyan sallan farilla. Idan kai sadaka na ₦10 misali, Allah idan ya je biyan ka sai ya biya ka da sakamakon da yake biyan ₦100,000 da shi. Duk aikin alkhairi da mutum ya aikata, Allah ya ce idan an je kiyama za mu saka mishi da mafi alkhairin abin da ya aikata, ba abin da ka aikatan tsurarsa za a biya ka ba. Ai duk wanda ya je da alkhairi, alal akalli akan ninka mishi abun gida 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Allah ya ce duk wanda ya je da kyakkyawan aiki gaban Allah ranar alkiyama, to za a rubanya mai wannan aikin ninki gomansa. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce li yukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu, domin Allah ya kankare musu mafi munin abin da suka aikata na mummunan aiki. Wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun, sannan zai saka musu sakamakon su da mafi kyan sakamakon aikin da suka aikata a rayuwar duniya. To Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام.
na'am. Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Allah ya ce yanzu Allah bai ishi bawa ba, Allah bai ishe ka ba. Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi. Allah ya ce ana razana ka ne da waɗansu ababa koma bayan Allah. Duk abin da ba Allah ba ne ba shi da ta'asiri.
Ainu.
Amfanarwa ne, cutarwa ne, ta'asirin su na hannun Allah. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Allah ya ce duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahamarsa da jin kai, Allah ya ce ba wanda ya isa ya riƙe. Wa ma yumsik, abin da Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi. Allah ya ce bayan Allah ya riƙe ba wanda ya isa ya sake wa bayi wannan abin. Wannan ai haka al'amarin yake. Shine Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu, yanzu Allah bai ishi bawansa ba. Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi. Allah ya ce ana razana ka ne da waɗansu ababa koma bayan Allah. Allah ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min had. Amma duk wanda Allah ya batar da shi to ba shi da mai shirya da zai iya shirya da shi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da ya je kafa da'awa yana kiransu zuwa ga Allah, Yana kushe ababen da suke bautawa koma bayan Allah, abinda bayi ji, abinda bayi gani, abinda bayi amfaninku, abinda bayi. Suka ce a'a, idan ka matsa za mu haɗa ka da waɗannan gumakan su maka baki.
Na'am.
To duk ba burga ba ne, malam? Idan da wani na da wani lakanin kashe wani, da 'yan bidi'a da su bar 'yan izala a duniya? Duk ba ƙarya ba ne. Ba abin da ke hannun wani in ba hannun Allah. Suka ce za mu haɗa ka da waɗannan gumakan su maka baki. Annabi Ibrahim ya ce wa kaifa akafu Wa kaifa
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce musu wa kaifa akafu ma asharaktum, ta yaya zan ji tsoron waɗannan abin da kuke shirka ma Allah da su? Wa kaif, ya ce ta yaya in ma ji tsoron su? To jin tsoron ma ya ce ta yaya, me abin tsoron? Akafu ma asharaktum, ta yaya zan ji tsoron abin da kuke tarayya ma Allah da shi? Wala takafuna annakum asharaktum billah, ku ba ku ji tsoron kun shirka ma Allah ba, kai baka ji tsoron ka tsokani Allah ba, kana boka, kai kuma in ji tsoron ka?
Na'am.
Ai kai kamata ai ka ji tsoro tun da ka kishiyanci mahalicinka. Kai da kai laifi ma wadda yake numfashinka ke hannunsa baka ji tsoro ba, ni da na maka laifi, kai da numfashi na baya hannunka, kuma ji tsoronka? Ya ce wa kaifa akafu ma asharaktum wala takafuna annakum asharaktum billah, ku ba ku ji tsoron kun yi shirka ma Allah ba, ni kuma in ji tsoron abin da kuke shirka ma Allah da shi. Ku ji sai Allah ya ce fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Allah ya ce ku masu sauraron wannan daga da aka ja, a ganin ku wani ɓangare ne ya fi tabbas, ya fi aminci in kun sani? Da Annabi Ibrahim da ya ce ba zai ji tsoron abin da suke bautawa ba, da su da suka ce za su razana shi, Allah ya ce wa ya fi tabbas? Bangaren Annabi Ibrahim. Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni, Allah ya ce a cikin bangarori guda biyun nan wanne ne yafi aminci, zai kwanta lami lafiya? Da wadda ya saɓi Allah da wadda ya saɓi wani Allah. Allah ya ce fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni. Haka Annabi Hud alaihi salatu wassalam shi ma da yi wa'azi, kasan da'awar annabawa lailan wa nahara.
Na'am.
Sai suka je suna gaya wa mutane, su tara jama'a a ce musu Hudu fa wani ne daga cikin allolinmu ya ɗan yi fushi, ya ɗan shafe shi, wa'azi har 10n dare, da asuba a fara wa'azi, ya ɗan samu taɓuwa ne. Babu wani annabi da ya taɓa zuwa duniya face sai da aka jingina mishi hauka.
Ainu.
Kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Allah ya ce babu wani manzo daga cikin manzannin Allah da ya taɓa zuwa zai yi da'awa face sai da mutanensa suka ce mahaukaci ne. Sai suka ce ma Annabi Hud shi ma fa taɓuwa yayi. Annabi Hud da ya ji wannan magana suka ce inna qulu.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنذرون.
Inni tawakkaltu ala Allah.
إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم.
Qalu yahudu, suka ce yahudu, ma nafqahu kaseeran mimma taqul. Qalu yahudu lan nu'mina.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Qalu yahudu, suka ce mishi Hudu, ka saurara ka ji, abinda Zo da shi ba za mu yi imani da shi ba. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika, ba za mu bar ababen bautan mu don waɗannan zantuttuka da kake ba. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, kuma ba za mu yi imani da kai da abin da ka zo da shi ba. In naqulu, in ɗin nan nafiya ce, ma naqulu. Suka ce sam, ai mu ba ma abin da za mu ce illa taraka ba'du alihatina bisu. Suka ce sashin wani daga cikin allolinmu ne dan taba ka da hauka ka samu matsala. Kala sai ya ce musu inni ushhidullah, ya ce ina shaidantar da Allah, Allah ya zan shaida, washhadu, kuma ku zan shaida, inni bari'un mimma tushrikuna min duni, na yi bara'a ma duk abin da kuka riƙe kuke bauta kuma bayan Allah. Fakiduni jami'an, ya ce duk kasan ku haɗu ku mun kaidi, dan ya san ba za su iya ba. Haka ya faɗa ya wuce ya tafi abinsa, ga su His Excellency, ga kowa ga kowa, ka tafi abin a hannun Allah ke. Fakiduni jami'an thumma la tunzirun, ku mun kaidi baki ɗayanku, ya ce kar ku saurara mini. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, ya ce ai na dogara ga Allah Ubangiji na Ubangijinku. To malam, idan mutum ya samu tauhidi kuma ya zauna mishi a cikin zuciyarsa, wallahi banda Allah ba abin da ke razana shi. Duk annabawa da kake ji wai a kama annabi a dake shi, uslubi ce ta da'awa, amma ba a buɗe ma annabi ido, ba a buɗe wa mu'mini ido. Haka ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Abu Jahal ne zai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Ka'aba yana sallah. Sai ya ce musu, "Ah, yanzu har barin shi kuke yana zuwa yana muku wannan dodanan dodanan goshin a Ka'aba?" Sai ya ce to ku ji, duk ran da Muhammadu ya sake zuwa ya sa goshinsa a ƙasa a harami, zan taka. Annabi ya ce mishi za ka taka? Ya ce zan taka. Annabi ya ce duk ran da na sa goshina a ƙasa na yi sujuda ka taka, annabi ya ce duniya za su sha kallo, ƙiri da ƙiri mala'iku da su fito su cacime ka su tafi da kai. Annabi sai ya ce Allahu akbar, yayi sallama, assalamu alaikum. Ya ce mishi ya baka taka ba? Ko ba kuma kaga dan buɗe mishi ido abin. A shi mu'mini wai in barazana ce ba a mishi, amma yakan ga ta wace hanya zai bullo maka domin ka fahimci abin da ya zo da shi. Jama'a mun fahimta? Saboda ya san komai a hannun Allah yake. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم.
Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa. Allah ya ce idan Allah ya shafe ka da wata cuta, wata matsala, ba mai yaye ta idan ba Allah ba. Wannan gaskiya ne. Wa in yuridika bi khairin, in kuma Allah ya nufe ka da alkhairi, fala radda li fadlihi, to ba wanda ya isa ya kore wannan falalar Allah. Haka yadda Allah yake sako mana numfashi, haka yake sako mana tsarin rayuwar. Yadda kaga mutum ba zai iya tare ka karkasha iska ba, to haka ba zai iya tare maka arzikinka ba. Alaysa Allahu bikafin abda? Allah ya ce yanzu Allah bai ishi bawa ba? Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi. Allah ya ce ana ta razana ka ne da waɗansu ababa kuma bayan Allah. Wa man yudlilillahu fama lahu min had. Amma duk wanda Allah ya batar da shi, babu mai shiryar da shi. Wa man yahdillahu fama lahu min mudil. Wanda kuma Allah ya shiryar da shi, ba wanda zai iya batar da shi. Alaysa Allahu bi azizin zintiqam? Ashe Allah ba shi ba ne mabuwayi mai ɗaukar fansa akan duk wanda ya sabe shi? Shine azizun zuntiqam. Idan ka taɓa shi, ka saɓe shi, to ka tuba, ka yi istighfari. Istighfari shine ba ma Allah haƙuri. Amma in ka ce za ka saba mishi ka wuce, Allah ya ce dan rama. To Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala in sa'altahum, Allah ya ce wallahi inda zaka tambayi mushrikan Larabawa, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da kasai, la yaqulanna Allah, la yaqulunna Allah. Allah ya ce za su ce maka Allah ne. Waye sama? Da su ce Allah ne. Waye ƙasa? Da su ce Allah ne. Waye halicci abin da ke tsakanin sama da ƙasa? Da su ce Allah ne. Allah ce to waɗannan ababa da kuka riƙe, me amfanin su? Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Allah ya ce inda zaka tambaye su wa ya halicci sammai, wa ya halicci kasai, za su ce maka Allah ne. Qul, sai Allah ya ce to ka ce da su, afara'aytum ma tad'una min dunillahi, ku bani labari waɗannan ababa da kuke bautan su koma bayan Allah, kuke kiran su, kuke roƙon su koma bayan Allah, in aradani Allahu bidurrin, idan Allah ya nufe ni da wata cuta ta shafe ni, hal hunna kashifatu durri, su ɗin nan da su iya yaye cutar da ta shafe ni? Au aradani bi rahmatin, ko kuma idan Allah ya nufe ni da wata rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, shin su ɗin nan da su iya kame rahamar? Suka ce a'a. Qul, Allah ya ce to ka ce musu hasbi Allah, Allah ya ishe ni. Malam, wanda ba zai iya ɗaya daga cikin biyun nan ba, me amfanin riƙe shi? Babu. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi, Allah ya ce ku bani labari ababan da kuka riƙe kuke bautan su koma bayan Allah, in aradani Allahu bi durrin, idan Allah ya nufe ni da wata cuta, wata matsala ta shafe ni, hal hunna kashifatu durri, shin su ɗin nan da su iya yaye wannan cutar? Aw aradani bi rahmatin, ko kuma idan Allah ya nufe ni da wata rahama ko jin kai, hal hunna mumsikatu rahmati, shin za su iya kame rahamar kar ta zo guna? Suka ce a'a. To malam, wanda ba zai iya ɗayan biyun nan ba, me amfaninsa?
Babu.
Babu. Qul, Allah ya ce to kace hasbiyallahu, Allah ya ishe ni. Kasan idan an zo ana gaya wa mutane cewa Alqur'ani ya sauka ne shekara 23 ana saukar da shi, shekara 13 farko an kwashe ne ana karantar da mutane tauhidi, mutane sai su dinga mamaki wannan madaran karantar da sahabbai waye Allah, abin da aka yi kenan.
Allahu Akbar.
Da suka san Allah, mutum gyapton da zai rufe mishi al'auransa complete wani bayi da shi, sai ya ara ya je ya yi sallah ya dawo, amma izza a cikin zuciyarsa bai tsoron kowa idan ba Allah ba. Saboda an gaya mishi waye Allah, an gaya mishi numfashin da yake sha ba komi ta Allah ce.
Na'am.
A duk walwalarsa da rayuwar shi an gaya mishi ta Allah ce. Kai ɗin da zaka bashi tsoron ya tsaya yayin lissafin ka sai ga babu abin da zai faru. Duk abin da kake ganin da ka ba ma wani, kafin a haife ka akwai abin. Wannan nuna cewa ba kai ka zo da abin ba, ba kai ka zo da abin ba, ba kai ka zo da abin ba. Qul, Allah ya ce to ka ce musu hasbiyallahu, Allah ya ishe. Ya isa ko bai isa ba? Ya isa. Hasbiyallahu, Allah ya ishe. Eh, Annabi Ibrahim da aka jefa shi wuta, annabi ya ce hasbiyallahu, Allah sai ya aikinsa.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce mu ma da rundunan kafirai suka zo sai muka ce hasbunallahu. Annabi ya ce sai yaƙi ya ƙare.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum. Allah ya ce waɗansu ne suka zo suka samu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce musu ga can kafirai sun yi dandaso suna jiran ku, ku zo su murkusa ku. Fazadahum imana, wannan labarin sai ya kara musu imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu madalla da abin dogaro. Allah ce sai na isar musu bayan an yi yaƙin mu har suka koma da ganima, in ji Allah. Allah shine mai ishi, Allah shine mai ishi, Allah shine mai ishi. Daga lokacin da ka fahimci haka, to a musulunci ka tsira. Dalilin wannan yasa aka hana guru, aka hana laya. Duk mai tasirin shine Allah, mai tasirin shine Allah. Ba wani abin da yake da ta'asiri idan ba Allah. Shi yasa kaga hatta masu da'awa, alhaqqu da albatil kishiyoyi ne, haka suke tafiya. Duk inda kaga gaskiya, Gefe kuma akwai ƙarya. Haka ake tafiya. Duk da'awarka da sunnanka akwai mabarnata, kuma duk barnan mutum kuma akwai masu gaskiya. To inda wani yana da kofin da zai murkushe wani, ba sai murkushe shi ba. Haka ake yi. Sai a ce maka ga Fir'auna, sai a ce maka ga Annabi Musa.
Allahu Akbar.
Inda akwai wadda ke da ta'asiri da zatin su, to da ɗaya ya murkushe ɗaya. Saboda haka duk yadda boka ya riƙa, duk yadda ya riƙa, akwai malamin sunna, kuma duk bokancinsa haka zai ba su. Ka gani? Saboda haka mai gudanar da abubuwa Allah ne. Huwa alladhi yudabbiru al-amra. Allah shi ke gudanar da al'amura yadda yake so su gudana. Ka fahimci dai cewa amfanarwa da cutarwa wannan hurumi ne na Allah. Amfanarwa da cutarwa hurumi ne na Allah, ba wadda ke da ta'asiri a kansu. An umurce mu a shari'a mu tashi mu yi riko da sababi. Sababin ba shi ke da ta'asiri akan samar da abin da muka yi rikon sababi da shi. Wannan sai ka tashi tun kan a haifi kaninka kake kasuwanci, kana nan kana jalabtawa, ya taso a bayanka ka ajiye shi a shago, yanzu ya zama ana kawo mishi tireloli daga ko'ina, saboda ba kasuwar take ba da sa'a ba, Allah ke ba da sa'a.
Allahu Akbar.
Ka je kasuwa ka gani wani shagonsa gashi dol a bakin titi, ana sauka a mashin shagonsa za ka kalli har cikin shagon wani, sai kayi kwana, kayi kwana, kayi kwana, kayi kwana, ka je ka samu shagon. Amma na bakin titin bai fi mai kwana kwanan ciniki ba. Haka za ka wuce, ka wuce, ka sha kwana, kai kwanan ma wata kwana in an ce ka dawo ta inda ka biyo ba za ka iya ba, kai baka san ta yaya ma ka bi ka je shagonsa ba. To rabonsa ne, dole ka kai mishi. Haka ne malam, duk abin a hannun Allah yake, duk abin a hannun Allah yake. Muna ta ba da misali a baya yadda aka yi ta wahalar da mutane shekara da shekaru. Da ka samu mutum kundinsa kundi ya kai girman Alkur'ani, ga maganin farin jini, ga maganin kasuwa, yana da maganin kasuwa amma bukkansa ciyawa ne. To ba ƙarya ba ne? Ko karago ba za ka fara sayarwa ba? Duk shirme ne. Kundinsa ba maganin da babu, kundin ba maganin da babu, kundinsa ba maganin da babu. Kana da maganin farin jini, za a sako maka yarka? Ba zai yi wa. To duk shirme ne. Kawai ka je ka watsar da su ga gona, suka zo ka shiga kasuwa neman kuɗi abin ka. Haka ne. Saboda haka wannan abubuwa duka, duk riƙe wani abu kuma bayan Allah, Allah duk bata lokaci. Kai dai ka tashi, shari'a ta wajabtar maka ka tashi ka yi riko da sababin alkhairi, ka yi riko da sababin kare kanka daga sharri. Mai kuma gudanar da al'amuran shine Allah. Allah ya samu dace. Akwai wani bawan Allah ba bariya ya zo gidana a cikin Ramadan, ya ce mun ya zo ne bayi da abinci, bayi da kaza, bayi da kaza, bayi da kaza. Na ce to a muda mishi da gero da suga a bashi. Aka bashi. Bayan an bashi za mu yi bankwana, sai ce to malam tsaya dan baka wani lakani. Na ce mishi to. Ya buɗe buhunsa, bari aka yi abu, ya buɗe buhunsa ya ɗauko wani hatimi, ya ce kaga wannan malam, eh, duk mutumin da ya karanta shi da safe in zai fita to sai ya ɗauki Alƙur'ani sai ya buɗe inda ka buɗe Alƙur'anin tsakiya kenan, sai ka buɗe ƙur'anin. To idan ka buɗe sai ka ga nan izu nawa ne, nan izu nawa ne. Idan misalin nan izu 10 ne, nan izu 50 ne, ko nan izu 30 ne, nan izu 30 ne, to sai ka yi sadaka adadin izun, sai ka sayi ƙarago adadin izun, sai ka yi sadaka. In nan 30 ne, sai ka sayi karagon ka na naira 30, sai ka yi sadaka. Idan nan 10 ne, sai ka sayi karagon ka na naira 10, sai ka yi sadaka. Ya ce malam kana fita duk wadda ka je ka same shi, duk abin da ka tambaye shi kawai zai baka. Yanzu ni ba ya mini ba kenan. Sai na ce mishi to Allah ya saka da alkhairi, ai na san zai dawo. Ai wannan ka'idan mai buƙata ne, duk inda ya je aka bashi zai dawo. Wannan ka'idan mai buƙata ne, duk inda ya je aka bashi zai dawo. Kaga ai ya nuna kenan ni ma wannan abun ya mun ya zo na bashi. Bara sai muka haɗu a Ramadana ya dawo. Da ya zo ya gama complaint ɗin shi, sai na ce mishi babu.
Sai ce to Allah ya saka da alheri malam. Na ce misha to baka karanta wannan hatimin kan ba ne? Ya ce a a ce eh. Na ce ai baran na ɗauka ka karanta ne ka zo na baka, shi yasa bana kuma in gwada in ga zai ci ko ba zai ci ba. Duk ƙarya ne. Yanzu haka shi ma wani ne ya kira shi ya bashi. Ah, to malam, idan hatimin yana ci, in ka karanta duk wanda ka je ka tambaye shi zai baka, sai ka zo wajen ga gwamna, sai ka tafi wajen mai kuɗi ko ka tafi wajen mai mulki. Ya za ka zo gidan mustas? Hatimin ka bai ci ba. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Allah ya ce kul hasbi Allah, ka ce Allah ya ishe ni, alaihi yatawakkalul mutawakkilun, kuma gare shi duk masu dogaro suke dogaro. Jama'a, wannan sako ne cewa mu mai da al'amuran mu zuwa ga Allah, mu dogara ga Allah. Kul, Allah ya ce ka ce da al'ummarka, ya qaumi imalu ala makanatikum, ya ku mutane na, ku yi aiki akan matsayinku, ma'ana abin da kuka gamsu da shi to ku yi aiki akan sa. Inni amin, ni ma ina aiki akan matsayina, ku aikata aikinku, ni ma na aikata aikina. Fasaufa ta'lamun, amma dai da sannu za ku fahimci kuskurenku, da sannu za ku gane gaskiyar al'amarin abin da nake kai ko abin da kuke kai. Man ya'tihi azabun yukhzihi, za ku fahimci wane ne azaba zai zo ya walakantar da shi, ya kaskantar da shi. Wa yahillu alaihi azabun muqim, azaba madawwamiya ta sauka a kansa. Yace da sannu da ku sani, amma dai abin da kuka ɗauka da ku rayu akai, ya ce ku yi aikin ku, ni ma na yi nawa. Ba shi ba ne ma'anar lakum dinukum waliyadin. Abinda ka gamsu shi za ka yi kai, ni ma na yi aiki akan abin da nake kai. Ba ya kira su sun yi turjiya sun ki ba, ya ce to ku yi abin da kuka sani, ni ma na yi abin da na sani. Fa sawfa ta'lamun, za ku zo ku san man ya'tihi azabun yukhzihi, wane ne azaba zai zo ya walakantar da shi, wa yahillu alaihi azabun muqim, azaba madawwamiya ta sauka akan shi. To kuma Allah ya yi hukunci tsakanin su. To Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل.
na'am. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna anzalna alaykal kitaba lin-nas bil haqqi, lallai mun saukar da wannan littafi na alqur'ani gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiya. Allah ya ce domin a shiryas da mutane, in ji Allah. Mun saukar da alqur'ani, Allah ce don a shiryas da mutane, kuma mun saukar da wannan littafi yana cakuɗe da gaskiya, bi ma'ana da manufa ta gaskiya, in ji Allah. Wannan manufa ta gaskiya shine a ɗora bayi akan abin da zai zama musu alkhairi a duniyarsu da lahirarsu. Famanita da fali nafsihi, Allah ya ce wadda ya shiryu ya shiryu ne wa kansa, wa man dalla, wadda ya ratse ya bata, fa inna ma yadillu alaiha, iyaka shi ma ya bace ne ma kansa, inji Allah. Wa ma anta alaihim bi wakil, Allah ya ce amma kai ba wakili ba ne a kansu. Idan ka musu wa'azi kuma ka dinga bin su shago shago, kana ganin sun yi aiki da abin da ka musu wa'azi ko ba su yi aiki da shi ba, ka dinga bin su office office, ka ga abin da ka musu wa'azi sun yi aiki da shi ko ba su yi ba. Allah ya ce wa ma anta alaihim bi wakil, ban saka ka zama wakili a kansu ba, ka tsaya a kansu, abin da ka musu wa'azi da shi sai sun yi aiki. Allah ya ce a'a, fa zakir innama anta muzakkir, iya aikin ka wa'azi kawai. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi ke kashe rayuka. Allah ya ce lokacin da kwanakin su ya kare, idan ajali ya zo, Allah ya ce ni nake karɓar rai. Allahu ya tawaffal anfusa, Allah shi ke karɓar rayuka hina mautiha, yayin mutuwarta, wallati lam tamut fi manamiha, sannan Allah shi ke karɓan wacce bata mutu ba a cikin baccinta, domin bacci ma kanin mutuwa ne. To lokacin da mutum ya kwanta, Allah ce shi ma ni nake karɓar ransa a daidai wannan lokacin. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, Allah sai ya riƙe wadda ya zartas da mutuwa a kanta. Wa yursilul ukra ila ajalin musamma, sai ya sake ita kuma wacce take bacci zuwa ga wani lokaci kayyadadde, ma'ana a sake ta ta tashi ta ci gaba da hada-hadanta. Allah ya ce ita ma har ta kai kan ajalinta. Jama'a mun fahimta? Anan Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi ke karɓar rai lokacin da kwanakin rayukan suka ƙare. A wani ko kuma ya ce kul yatawaffakum malakul maut alladhi
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka mala'ikar mutuwa da na wakkala a kanku, Allah ya ce shi yake karɓar rayukanku. To wannan uslubi ne mai kyau, haka Alkur'ani ya zo da shi. Idan ka yi umarni da wani aiki, wani ya je ya aiwatar da aikin, to ɗaya ne a ce shi ya yi aikin, daidai ne a ce kai kai aikin. Jama'a mun fahimta? Matukar da izininka aka yi aikin. A musulunci inda za ka tura wani ya kashe wani, da ya yi kisan sai aka samu akwai hannun mutane 10 wajen kisan, to duka da a kashe su. Ba a lura da cewa ai wani shi ne ya kashe, amma akwai izinin wani wajen kisan, to shi ma ba da a bashi ba, domin aikin duka aiki ɗaya ne da wadda ya ce a yi. Tun da Allah ya umurce shi ya karɓi ranka, to in an ce Allah ya kashe ka yayi, idan an ce mala'ikan mutuwa ya kashe ka duka yayi. Jama'a mun fahimta? Ai idan ka duba mutanen Annabi Salih alaihi salatu wassalam, ɗaya daga cikinsu ne ya kashe raƙumar Annabi Salih. Inna mursilun naqat
إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
fanadau sahibahum. Allah ya ce sai suka kirayi sahibinsu, ɗaya daga cikinsu. Da yawa daga cikin malamin tafsiri suna ce sunan shi Kudda. Fanadau sahibahum, sai suka kirayi wannan sahibinsu, shaƙiyinsu, fata'ata fa'aqara. Allah ce da ya karɓi mashi sai je soke raƙumar Annabi Salihu. Kaga a suratul Qamar Allah ya tabbatar shi kadai ya kashe ta, fata'aqa fa'aqara. To amma da Allah ya zo hukunci sai ya ce kawai fakazzabuhu fa'aqaruha.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Fakazzabuhu, Allah ce fa'aqaruha, sai suka soke raƙumar Annabi Salih, suka soke raƙumar Allah. Kaga Allah sai ya haɗa su duka ya ce suka soke ta don me? Domin su suka saka mai sokewan ya soke ta. Jama'a mun fahimta? Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi ke karɓar rayuka yayin da kwanakinsu suka ƙare. Wallati lam tamut fi manamiha, kuma shi ke karɓar ran wacce kwanakinta bai ƙare ba a cikin baccinta. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, wadda kwanakinta suka ƙare ta zo kanta. Idan ajali ya zo, Allah ce ni nake karɓar rai. Allahu ya tawaffal anfusa, Allah shi ke karɓar rayuka hina mautiha, yayin mutuwarta. Wallati lam tamut fi manamiha, sannan Allah shi ke karɓan wacce bata mutu ba a cikin baccinta, domin bacci ma kanin mutuwa ne. To lokacin da mutum ya kwanta, Allah ce shi ma ni nake karɓar ransa a daidai wannan lokacin. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, Allah sai ya riƙe wadda ya zartas da mutuwa a kanta. Wa yursilul ukra ila ajalin musamma, sai ya sake ita kuma wacce take bacci zuwa ga wani lokaci kayyadadde, ma'ana a sake ta ta tashi ta ci gaba da hada-hadanta. Allah ya ce ita ma har ta kai kan ajalinta. Jama'a mun fahimta? Anan Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi ke karɓar rai lokacin da kwanakin rayukan suka ƙare. A wani ko kuma ya ce kul yatawaffakum malakul maut alladhi
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka mala'ikar mutuwa da na wakkala a kanku, Allah ya ce shi yake karɓar rayukanku. To wannan uslubi ne mai kyau, haka Alkur'ani ya zo da shi. Idan ka yi umarni da wani aiki, wani ya je ya aiwatar da aikin, to ɗaya ne a ce shi ya yi aikin, daidai ne a ce kai kai aikin. Jama'a mun fahimta? Matukar da izininka aka yi aikin. A musulunci inda za ka tura wani ya kashe wani, da Da ya yi kisan sai aka samu akwai hannun mutane 10 wajen kisan, to duka da a kashe su. Ba a lura da cewa ai wani shi ne ya kashe, amma akwai izinin wani wajen kisan, to shi ma ba da a bashi ba, domin aikin duka aiki ɗaya ne da wadda ya ce a yi. Tun da Allah ya umurce shi ya karɓi ranka, to in an ce Allah ya kashe ka yayi, idan an ce mala'ikan mutuwa ya kashe ka duka yayi. Jama'a mun fahimta? Ai idan ka duba mutanen Annabi Salih alaihi salatu wassalam, ɗaya daga cikinsu ne ya kashe raƙumar Annabi Salih. Inna mursilun naqat.
إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
Fanadau sahibahum, Allah ya ce sai suka kirayi sahibinsu, ɗaya daga cikinsu. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suna ce sunan shi Kudda. Fanadau sahibahum, sai suka kirayi wannan sahibinsu, shaƙiyinsu, fata'aqa fa'aqara. Allah ce da ya karɓi mashi sai je soke raƙumar Annabi Salihu. Kaga a suratul Kamar Allah ya tabbatar shi kadai ya kashe ta, fata'aqa fa'aqara. To amma da Allah ya zo hukunci sai ce kawai fakazzabuhu fa'aqaruha.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Fakazzabuhu, Allah ce fa'aqaruha, sai suka soke raƙumar Annabi Salih, suka soke raƙumar Allah. Kaga Allah sai ya haɗa su duka, yace suka soke ta don me? Domin su suka saka mai sokewan ya soke ta. Jama'a mun fahimta? Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi ke karɓar rayuka yayin da kwanakinsu suka ƙare. Wallati lam tamut fi manamiha, kuma shi ke karɓar ran wacce kwanakinta bai ƙare ba a cikin baccinta. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, wadda kwanakinta suka ƙare ta zo kan ajalinta, Allah sai ya riƙe ta. Wa yursilul ukra ila ajalin musamma, ita kuma ɗayan wadda kwanakinta ba su ƙare ba bacci take yi, sai Allah ya sake ta ta je ta ci gaba da rayuwa a jikin wadda take tare da shi. Allah ya ce zuwa ga wani ajali sananne, shine lokacin da shi ma kwanakinsa za su ƙare. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce a cikin haka akwai ayoyi ga waɗanda suke da zurfin tunani, in ji Allah. Hakan akwai abin da zai bayyanar maka da Allahntakan Allah.
Allahu Akbar.
Kasan ɗaya daga cikin sirrin bacci shine bayyanar da gajiyawar bawa. Duk wayonka in kai bacci wayonka ya ƙare.
Ainu.
A gaban ɗanka sai kai tusa,
Na'am.
a gaban masinjanka sai kai tusa. Allah ya nuna mutum kashashe ne.
Allahu Akbar.
Daga cikin tsarin rayuwarsa sai aka tsara mishi akwai bacci. Bacci yana daga cikin abin da ya fi komai bayyanar da gajiyawan ɗan adam. Da ka yi bacci ka buɗe baki guda ya zo shi. In mutum na bacci jama'a dalili ne akan shi ba kowa ba ne. Allahu akbar. In mutum na bacci dalili ne akan shi ba kowa ba ne. Ya yi kwarti, a yi ta mishi tsaki yana bacci. Allahu akbar. To haka Allah ya tsara mutum. Malam duka a suratul An'am Allah ke cewa yayi haka mutum don mutum ya san shi kashi shi ne. Aka yi shi da mani, yayi kashi, yayi fitsari. Mani in an zo ambatonsa sai a dinga ambaton shi da walakantaccen ruwa, wai kai don kar ka ji kai wani ne. Amma kaga wani yana jin kamar shi kadai yayi kansa.
Ainu.
Shi yasa zamantakewan auratayya amana ne.
Ainu.
Zaman mace da miji, miji amana ne a hannun matarsa, mace amana ce a hannun mijinta. Domin inda za a ce ana nema a far maka duk duniya, matarka ita tafi kowa dama a kanka.
Allahu Akbar.
In ana so a far mata, kai kafi kowa dama a kanta. Sai mutum ya yi ta yawo da odila, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan, duk ya gama. In ya zo shiga gida sai bar sa ƙofar gida, sai ya je ya kwabe daga shi sai gajeren wando ya kwanta ya ta bacci a gaban matarsa. In tana so ta yanka shi sai ta yanka shi, in tana so ta kunna wuta a ɗakin sai ta kunna. Ko odilan zai bi ka har bakin gado ne? To odilan ma in ya zo gaban matarka sai ya sake mata kai. To shi yasa idan ta cuce ka sai a ce ta ci amananka, idan ka cuce ta sai a ce ka ci amananta. Saboda Allah ya ba ku dama mafi girma akan juna. Za ka iya tana bacci, kana baccin nan ta ɗebo ruwan batir ta watsa maka. Tana bacci za ka iya zuba mata ruwan batir, kuma za ta yi baccin ta gaban ta gadi.
Ba ta jin ma komai, kai ma kai baccin ka gaban ka gani, musamman amarya. To Allah ya sa mu dace. Duka wannan suna bayyana mana da allantakan Allah ne. Shi yasa Allah ya ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce cikin waɗannan bayanai akwai ayoyi ga mutanen da suke da zurfin tunani, inji Allah. To sai Allah ya ce
أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Allah ya ce amitakadu min dunihi shufa'a, min dunillahi shufa'a. Allah ya ce sun riki waɗansu masu ceto ne kuma bayan Allah. Suna ganin akwai wani maceci da zai cece su kuma bayan Allah. Amitakadu min dunillahi shufa'a. Qul, Allah ya ce ka ce musu awalau kanu la yamlikuna shay'an wala yaqilun, ko da ababan da kuka riƙen ba su da mallakar komai. Allah ya ce ko da ba su iya hankaltan komai, ko da gumaka ne abin da kuka riƙe. Allah ya ce kuna ganin da su iya ceton ku a ranar alkiyama, abin da a duniya ma ba zai iya ceton ka ba balle a ranar alkiyama. Abinda a duniya ma ba zai iya ceton ka ba balle a ranar alkiyama. Allah ya ce kun riƙe waɗansu ababa koma bayan Allah. Allah ya ce awalau kanu la yamlikuna shay'an wala ya'qilun, ko da abin da kuka riƙe ba su da mallakar komai da za su amfane ku, ko da ba su iya hankaltan abin da su kansu zai amfane su. Wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun, zaka gansu kuru-kuru, Allah ya ce amma ba su gani. Menene gunki zai amfanar maka da shi? Menene wani Allah zai iya amfanar maka da shi? Ba. Allah a Qur'ani gamewa yayi, wa antumul fuqara'u ila Allah ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, akwai wani mai mulkin da bai shiga ba? Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, akwai wani mai kuɗin da bai shiga ba? Allah ya ce antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Duk tabin kana da buƙata a gun Allah. Wallahu huwal ganiyul hamid, Allah ya ce shine wadatacce, sakakkiyar wadata. An yi ku don a amfane ku, don a amfanar da ku. An saukar muku da shari'a don a amfanar da ku, ba don ku amfani Allah ba. Duk wanda ka gan shi in ma baka san matsalarsa ba akwai.
Now.
Yanzu akwai wanda zai fito ya tsaya a tsakiyar gari ya ce ni ba ni da matsala, akwai? Ai faɗan ni ba ni da matsalar ma akwai matsalar ne.
Ainu.
Akwai matsalar ne. Qul lillahi shafa'atu jami'an, Allah ya ce ka ce ceto ta Allah ce baki ɗayanta, mallakar Allah ce. Sharaɗin ceto a ranar alkiyama sharaɗi ne ceto sai Allah ya ba da izini a yi ceto. Ba wani wali da isa duk walintakansa ya tashi ya fara ceton mutane a filin alkiyama,
Now.
sai Allah ya ba shi izini. Na biyu kuma wadda za a ceton shi ma Allah sai ya nuna shi, la yashfa'una illa liman irtada. Jama'a kun gani? Wadda zai yi ceton Allah ne zai nuna shi, ce wane da wane da wane da wane da su yi ceto, sai kuma a nuna za su ceci wane da wane da wane. To idan ba rashin lissafi ba, ka riƙe wadda zai yi ceto shi ya fi, ko ka riƙe wadda zai nuna waɗanda za a ceta? Ka riƙe wadda zai nuna. Idan an nuna ka dole mai ceton ya cece ka, bai isa ya ki ceton ka ba. Kuma in shi ba a nuna ka ba bai isa ya cece ka ba, ko ubanka ne bai isa ya cece ka ba. Za a ba shi izini a ce ya yi ceto, kuma a nuna mishi waɗanda zai ceta. In ba a nuna ka ba bai isa ya cece ka ba, in kuma an nuna ka dole ya cece ka.
Now.
To kai ceton ma kai baka so a saka cikin wanda za su yi ceton? Ba wani wanda ya isa ya tashi a filin kiyama ya ce zai wuce da wani aljanna. A wannan tatsuniya kenan. A to kai idan ba gaula ba, ka karanta a hadisi Annabi Adamu na nafsi nafsi, Annabi Ibrahim yana nafsi nafsi, Annabi Musa nafsi nafsi, Annabi Nuhu nafsi nafsi, Annabi Isa nafsi nafsi, wani kuma shi a ba a wasa kenan, a wasa kenan. Eh, kullum muka maimaita wannan magana. Allah ya kawo haske wa mutane, mutane sun fahimci addininsu. Eh, sun fahimci addini ma. Alkhairin Allah ya cimma bayin Allah. Duk abinda dan bid'a yanzu zai buɗi baki ya faɗa, ko a ina ne ka kalubalance shi, iya karatunsa inda bid'a ne maulidi. Bayan maulidi bai isa yi wani darasi ba, iyakacinta maulidi. To da a anguwanku za a ce maka, a anguwanku za a nuna maka masu ganin Allah sun kai bakwai. Ta ce maka ai malam wani ma yana ganin Allah. To yanzu ko shi malamin ya isa gaya mata sai yana ganin Allah? Ya wuce wannan. Kuma duk daban mutum dole ka yi haƙuri, ya wuce. Kana da aƙidar a ranka, amma dole ka yi haƙuri, baka isa ka fito ka faɗa ba. Yanzu akwai wadda ya isa ya kafa tantin wa'azi a wata anguwa yanzu ya ce mutane yana ganin Allah? Aƙidar tana rubuce, aƙidar su ce, amma wallahi bai isa ya karanta ta ba, ta wuce. Da za ka samu limami a anguwa, wai sai a ce maka shi la'asar ɗinsa a Makka yake. Allah haka ne, la'asar sai kuka mutum bai fito sallah ba, ce ai malam shi duk la'asar a Makka yake. To yanzu ya zo ya yi a Makka mana magana. Wannan karatun ya wuce, wannan tatsuniyar ta wuce. Ko suna sallah da manzo Allah, to ka zo ka nuna mana masallacin. Irin wannan abu za ka ga mutum da ki da kazan ki, an ba shi wai ki din aljanna ne. Yanzu ko dan saran suka za ka ba shi ki din aljanna? Duk ya wuce, duk an murkushe abin wallahi, duk sunna ta murkushe abin. Aƙidar malam tana zuciyarsu, yana rubuce a cikin littattafansu. Ka karanta Salatul Fati ya fi karanta Alƙur'ani sau 600 na rubuce, amma 6,000, amma yanzu ya wuce. Gashi a rubuce ba a isa a karanta ba. Yana rubuce, gashi a rubuce, amma duk shekantakan mutum bai isa yanzu ya zo ya tsaya ko a masallacinsa ya faɗa a lasbika karatun Salatul Fati ya fi karatun Alƙur'ani, bai isa ba. Dole a karanta a wuce. Ya wuce ko bai wuce ba? To shi ma maulidin saboda akwai ɗan iskanci iskanci a cikinsa ne. Za a haka ne, za a je a kwana da 'yan mata a baban gidan square da wayannan. To kaga nan kuma dole gayu za su samu haka ne. Eh, dole ne. A to kai malam wadda ya ce don Allah, idan mutum na tunanin tsayuwa a gaban Allah ya amsa tambaya, yana kuma addinin nan ala muradillahi, yadda Allah ke so a yi haka yake yin abin. Ya ce karantar da mata a makaranta haramun ne, a je a haɗu maza da mata a gun maulidi? Wadda zai ce karatun mata su je makaranta a koya musu haramun ne, ya ce haramun ne, amma a maulidi da a haɗu da maza da mata a zagaye gari, wannan karatun karatun Allah ne? Karatun Allah ne? Son zuciya ce. To amma dai tunda yana faɗa da masu karantar da matan aure, dole ya musu yarfin. Don Allah, da barnan da ake yi, barnan da ake yi a wajen maulidin nan, kowa dai ai yana ganin abin da ke faruwa. Yarinya za ta fita a gidan ubanta budurwa tun ƙarfe 8, wata sai ƙarfe 6 dare ta dawo. Wannan Islama ne? You see? Eh, haka ne malam. Babu abin da manzon Allah bayi da shi a gunyan maulidi. Haka ne. Za gansu akwai ɗan ƙwairan manzon Allah, akwai shatan manzon Allah, akwai Bob Marley manzon Allah, akwai Michael Jackson ɗin manzon Allah, akwai ɗan asharallan manzon Allah. To yanzu akwai yan ƙwallon manzon Allah ma. Eh, to yanzu dan Allah wannan tarkace, me ya haɗa manzon Allah da Bob Marley? Me ya haɗa manzon Allah da Bob Marley? Idan ba rashin kimanta manzon Allah ba, me ya haɗa manzon Allah da Bob Marley? Me ya haɗa manzon Allah da Bob Marley? Me ya haɗa manzon Allah da Michael Jackson?
Me ya haɗa manzon Allah da ɗan asharalle? Ka gani rashin kimanta shi ne. To amma kuma a hakan wai mu ne makiya manzon. Yanzu kai ka zo ka gan mun nan ka ce mu makiya manzon Allah. Makiya manzon Allah. Wallahi sai dai ka faɗa zuciyarka, wallahi ba za ta yadda ba. Ka kalli fiskokin mu ka ce makiya manzon Allah. Ƙarya ne. Eh, ƙarya ne. Mu masoya manzon Allah ne kuma na gaskiya da ikon Allah. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'an, ceto ta Allah ce baki ɗaya. Lahu mulku samawati wal ardi, mulkin samai da kasai gaba ɗaya nashi ne, ba wani wanda yake da iko a ciki ko ya sarrafa wani abu. Summa ilaihi turja'un, sannan zuwa gare shi kuma ake mai da ku bayi baki ɗaya a ranar alkiyama. Allah ya sa mu koma a sa'a. Allah ya sa mu dace. To sai mu kwana ana sai gobe idan Allah ya kai mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Zumar,
Na'am.
wadda a jiya mun kwana ƙarshen aya ta 44. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ƙullillahi shafa'atu jami'a. Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka ceto baki ɗayanta ta Allah ce shi kaɗai, ba abokin tarayya. Babu wanda yake da kuwa akan ceto ranar alkiyama sai bayan izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sai ya yi izini wa mai ceto kafin ya yi ceto, sannan kuma Allah ya ba da izini ma wadda za a ceta kafin kuma a cece shi. Lahu mulku samawati wal ardi, na ga Allah mulkin sammai da kasai baki ɗaya. Ma'ana mulkin sammai na Allah ne shi kadai, mulkin kasai na Allah ne.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة، وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Allah ya ce idan aka ambaci Allah shi kadai, ma'ana aka kadaita Allah da bauta, aka tabbatar ma Allah hakkokinsa wadda ba wadda ke tarayya da shi a cikinsu in ba shi ba, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Allah ya ce sai zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba, Allah ya ce sai kyama ya kama su a cikin zuciyarsu.
Game da ambaton Allah da aka yi shi kaɗai. Zuciyarsu ba ta so, ba ta so. Idan aka yi maganan Allah shi kaɗai, aka tabbatar ma Allah hakkokinsa wadda ba wadda ya yi tarayya da Allah a cikin waɗannan hakkokin, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, sai tsana da kyama ya bayyana a zukatan waɗanda suka ba su yi imani da lahira ba, in ji Allah. Ba sa buƙata, ba sa so. Wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Allah ya ce amma idan aka ambaci wani koma bayan Allah, wa idza dhukira alladhina min dunihi, idan aka ambaci waɗansu ababen bauta koma bayan Allah, idza hum yastabshirun, Allah ce sai kaga mutanen nan a cikin farin ciki da annashuwa. Idan magana na Allah ne, idan magana ya shafi a kaɗaita Allah ne, idan magana ya shafi hakkokin Allah ne, Allah ya ce zuciyarsu tana kyaman wannan maganan, tana kyamar wannan zancen. Wa idza dhukira alladhina min dunihi, amma ana ambaton waɗansu ababa koma bayan Allah, ana maganan Lata, ana maganan Uzza, ana maganan Manata, idahum yastabshirun. Allah ce sai ka gansu a cikin annashuwa, sai ka gansu a cikin walwala da nishadi a lokacin da ake ambaton waɗansu abubuwa koma bayan Allah. Jama'a mun fahimta? Wannan sifa ce mummunar sifa da mushrikai suka siffanta da ita, mummunar sifa da kafirai suka siffanta da ita, mummunar sifa da munafukai suka siffanta da ita. Jama'a, mummunar sifa ce da 'yan duniya suka siffanta da ita. Idan mutum wani abu ya yi ta'asiri a zuciyarsa, ya jarabtu da wani abin bauta koma bayan Allah, ko ya jarabtu da wata aƙida ba ta kaɗaita Allah ba, ko ya jarabtu da duniya koma bayan lahirarsa, to idan kana so ka ga walwalarsa, ka ga kwanciyar hankalinsa, ka ga farin cikinsa, ka ambata mishi abin da ya jarabtu da shi a rayuwa. Yanzu kaga wani yadda kake jin daɗin a karanta Alƙur'ani ko a yi tafsirin Alƙur'ani, wani sai ya kalli ƙwallo yake samun nishaɗi. Idan taɗin ƙwallo ne zai iya awa ana yi da shi, amma ba zai iya zama a wajen karatu a yi awa ɗaya da shi ba. Idan kana so ka ga farin cikinsa, idan kana so ka ga annashuwarsa, idan kana so ka ga nishaɗinsa, to ka zo mishi da labarin tim ɗinsu sun ci ƙwallo.
Na'am.
Zai yi farin ciki, zai samu nishaɗi, zai samu kwanciyar hankali. Amma idan abu ya shafi ambaton Allah ne, ya shafi kaɗaita Allah da bauta ne, ya shafi bauta ma Allah ne, Allah ya ce zukatansu na kyamar abin, ma'ana ba sa son wannan abin. To wannan mummunan sifa ce. Allah ya ce sifa ce ta waɗanda suka butulce ma Allah, suka kangare, suka juya baya ga barin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
Amin.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Allahu akbar, Allahu akbar.
وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kulillahumma. Allah ya ce ka ce Allahumma, ma'ana ya Allah, fatirar samawati wal ardi, ya wadda ya ƙaki halittar samai da ƙasai ba tare da ya gani a wajen wani ba. Dukkan halitta da Allah ke halitta, shi ke ƙirƙiran halittarsa, ya farar da ita, kuma ya samar da ita, kuma ya gudanar da ita.
Allahu Akbar.
Banda Allah babu wadda yake da wannan kuwa akan halitta. Shi zai ƙirƙiri halittar ba tare da ya gani a wajen wani ba, ya kuma samar da halittar, kuma ya ci gaba da gudanar da halittar. Yanzu duk wani kamfanin mota da za su yi mota, ba wadda ya isa ya faɗi inda ƙarshe motarsa za ta je ta ci gaba da rayuwa. Kamfanin sun yi mota, Toyota ne, Nissan ce, Mercedes ne, ba su isa su ba da labarin motar nan a Nijar za ta zauna, a Kamaru za ta zauna, a Najeriya za ta zauna, A ina ne kuma za a je a yi jari bolanta, ba za su iya faɗa ba. Allah shi kaɗai ke da wannan tsari.
Allahu Akbar.
Kafin ya halicce ka ya san ka, shi ya ƙirƙire ka ya halicce ka, shi ya samar da kai, shi ya kawo ka duniya, shi ya gudanar da rayuwanka, shi zai karɓi rayuwarka, shi zai ajiye ka a makomarka. Allah ya ce kulillahumma, ka dinga cewa ya Allah, fatirar samawati wal ardi, ya wadda ya ƙagi halittar samai da kasai, alimal gaibi wa shahada, ya masanin abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane. Banda Allah babu wannan mai sifa. Dukkan mala'ikun da ke sama babu wadda ya san gaibu. Dukkan halittun da ke ƙasa babu wadda ya san gaibu.
Na'am.
Qul la ya'lamu man fis samawati.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka, ka gaya ma duniya baki ɗaya, dukkan mala'ikun da ke sama, dukkan halittun da ke ƙasa, Allah ce babu wanda ya san gaibu idan ba Allah ba. Hausawa ma suka ce sanin gaibu sai Allah.
Na'am.
Alimal gaibi wa shahada, ya wadda ya san abin da ke fake, ya wadda ya san abin da ke bayyane. Anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu fihi yaktalifun. Allah kai ne za ka yi hukunci a tsakanin bayinka ranar alkiyama kan abin da suka kasance suna saɓani a kansa a rayuwar duniya. Wani ya yi imani, wani ya ƙi imani, wani ya bi sunna, wani ya bi bid'a, wani ya saba ma wannan akan matsalar, wani ya saba ma wannan akan matsalar. Allah ya ce anta tahkumu baina ibadika, kai ne za ka yi hukunci a tsakanin bayinka fi ma kanu fihi yaktalifun, kan abin da suka yi saɓani a kai a rayuwarsu ta duniya. Allah ya sa mu dace da daidai, mu dace da alkhairin Allah ranar alkiyama. Allah ya ce walau anna lillazina zalamu ma fil ardi jami'an, inda a ce duk abin da ke bayan ƙasa, duk abin da ke sararin duniya, Allah ya ce na waɗanda suka yi zalunci ne a rayuwar duniya. Zalunci ne na shirka da Allah, zalunci ne na zaluntan bayin Allah, zalunci ne na zaluntan kayi ta hanyar watsi da dokokin Allah. Allah ya ce walau anna lillazina zalamu, da zai kasance ga waɗanda suka yi zalunci a rayuwar duniya, ma fil ardi jami'an, duk abin da ke bayan ƙasa baki ɗayansa, wa mithlahu ma'ahu, da kuma kwatankwacinsa tare da shi. Duk abin da ke sararin duniya a ce mallakar ka ne. Duk abin da ke sararin duniya a ce ba mallakar wani ba ne, Allah ya mallaka maka. Duk dukiyar da take duniya a ce dukiyar ka ce. Duk zinaren da ke duniya a ce zinaren ka ne. Duk fetur ɗin duniya a ce fetur ɗinka ne. Duk gidajen duniya a ce gidajenka ne. Duk jiragen saman duniya a ce naka ne. Wa mithlahu ma'ahu, Allah ya ce a ƙaro maka kwatankwacinsa tare da shi, lafta bihi min su'il azabi yawmal qiyama. Allah ya ce azzalumai za su ba da fansa da wannan dukiyan, Allah ya ce don su kare kansu daga mummunar azabar ranar alkiyama. Idan suka ga abin da aka musu tanadi a ranar alkiyama na azaba, mummunar makoma, Allah ya ce in abin da ke duniya duka mallaka su ce, inda za a ƙara musu kwatankwacin abin da ke duniya duka ya zan mallaka su ce, Allah ya ce idan suka ga azabar lahira aka ce su ba da fansa da wannan dukiyar, Allah ya ce za su miƙa duka, Allah ya ce domin su kuɓutar da kansu daga azabar Allah. Allah ya ce amma ba za a karɓa ba a ranar alkiyama.
Allahu Akbar.
Duk abin da mutum ke da shi, ko menene wannan abin, ran da azabar Allah za ta bayyana mishi a lahira, zai yi burin ya ba da fansa da abin da duk ya mallaka a duniya, ko da duniya da abin da ke cikin duniya mallakarsa ce. Allah ya ce in an nemi ya ba da fansarta zai bayar. Allah ya ce sai dai ba za a karɓa ba. Jama'a mun fahimta? Duka Allah subhanahu wa ta'ala yana jin kunnenmu cewa duk abin da ya maka daɗi a rayuwar duniya, za ka ga kashi da ƙarancin abin ranar alkiyama matuƙar baka yi da'a ma Allah ba. Duk abin da ka ga tsadarsa, Ka san wani yana taran azaban kabari ne akan motar da zai shiga? Wani yana sayan azaban kabari ne akan gida da zai mallaka? Wani yana sayan azaban kabari ne akan matar da zai aura? Wani yana sayan azaban kabari ne akan kujeran da zai zauna a ofis ɗinsa? Allah ya ce to ba ofishinka ba, ba gidanka ba, ba motarka ba, idan ta ɓaci maka a ranar alkiyama, in duk abin da ke duniya mallakarka ne, a daɗo maka kwatankwacinsa tare da shi. Allah ya ce za ka miƙa wannan abin domin a sauwaƙa maka azabar lahira. Allah ya ce kuma ba za a karɓa ba.
Allahu Akbar.
Karka yadda wani abu na rayuwar duniya, karka yadda ka sai da lahirarka don wani abu na rayuwar duniya.
Insha Allah.
Karka yadda ka sai da lahirarka don wani abu da za ka rayu da shi a duniya. Ka san a cikin Alkur'ani akwai Suratut Tagabun.
Na'am.
At-Tagabun, algabnu da Hausa ana ce mishi dukan hanci.
Na'am.
Allah sai ya kira alkiyama yawmut tagabun, yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut tagabun.
يوم يجمعكم ذلك يوم التغابن.
Allah ya ce ranar alkiyama rana ce da za a yi dukan hanci, za a yi wani ciniki. Allah ya ce wani irin ciniki? Ya ce cinikin dukan hanci.
Allahu Akbar.
Me ma'anan cinikin dukan hanci? Mutum ne za ka cuce shi 500 a rayuwar duniya. Idan aka tafi kiyama sai ka ga kafin a yi balance na wannan 500 ɗin, an kwashe azumin Ramadanin ka na shekara 2 ko 3, ana biyan 500 da kai zalunci a duniya. Kaga a ranan za ka san ka ci 500 mai tsada. Duk abin da kai zalunci, Annabi ya ce duk abin da ka cuci wani a rayuwar duniya, idan ka bari aka je kiyama, da aikin alkhairinka da a biya shi. Azumin farillanka da shi za a biya, sallan farillanka da shi za a biya, aikin hajinka da shi za a biya, zakkanka da shi za a biya. Duk abin da ka aikata mafi tsada na aikin alkhairi, da shi ake biyan zalunci. Malam, sai ka samu 5,000 an kwashi sallolin shekara 2 ba a gama warware su ba. Allah ya ce za ka ga yadda za a yi dukan hanci a ranar. To idan akan 5,000 ko sallan azahar ɗinka aka ɗauka, ai an daki hancinka.
Ainu.
Ka duba alwalarka, ka duba sahun da kake zuwa na fari, ka duba yadda kake daidaita sahunka, a ce za a ɗauki wannan sallah a biya 200 ko 500 da ita. Allah ya ce to duk wanda ya zalunci a rayuwar duniya, idan abin da ke duniya nashi ne kuma da kwatankwacin abin da ke duniya tare da shi, Allah ya ce za su ba da fansan wannan duniyar da abin da ke cikinta da kwatankwacinta, za su ba da ita fansa min su'il azabi yawmal qiyama, saboda mummunar azaba da suka gani da su fuskanta a ranar alkiyama. Wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Allah ya ce zai bayyana musu daga Allah abin da ba su taba tsammanin haka yake ba. Malam, da wuta da aljanna, Annabi ya ce dukka za ka je ka same su ne yadda baka yi tsammanin su ba.
Allahu Akbar.
Fala ta'lamu nafsun ma ukfiya lahum min qurrati a'yunin.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukfiya lahum min qurrati a'yunin, babu wata rai, Allah ya ce, da za ta iya sanin abin da Allah ya yi tanadi ma 'yan aljanna na jin daɗi da kwanciyar hankali a cikin gidan aljanna. Abdullahi dan Abbas ya ce duk abin da ka ji ana ambatawa a aljanna kwatance ne kawai ake.
Na'am.
Idan ka ji an ce kofi, an ce kofi ne don kai ka gane wani abu ne da za a sha kayan shaye-shaye da shi, amma ba don kofin aljanna na alaka da kofin duniya ba.
Allahu Akbar.
Idan ka ji an ce gado, an ce gado ne kawai don ka fahimci ana kwanciya ne a kansa, amma ba don gadon na alaka da gadon duniya ba. Idan ka ji an ce mace a aljanna, to an ce mace ce don ka fahimci kawai abokiyar zama ce, amma ba don waccar macen tana alaka da macen da kai ka sani a duniya ba. To jama'a, haka kuma azabar Allah take. Duk abin da ka ji an ce ana yi na azaba, wallahi suna kawai ka ji. Suna kawai ka ji. Idan ka ji an ce bulala, suna kawai ka ji. An ce bulala ne Don ka fahimci duka da a yi da ita, ba don bulalar tana alaƙa da bulalar da ka sani ba. Al'imamu Ahmad fi da hadisi game da kwanciyar kabari, azaban kabari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka kai fajiri aka saka shi a cikin kabarinsa, mala'iku za su zo su mishi tambaya. Idan ya gagara amsa tambayar da za a mishi a cikin kabari, da su ɗauki wata bulala da ake bulalan 'yan wuta da ita a cikin kabarinsu, sai su bulale shi da ita. Annabi ya ce bulalar farko idan sun bulale shi, duk wata jijiya da take jikinsa sai ta tsinke.
Allah.
Kasan ai ba ta yi kama da bulalan duniya ba.
Ainu.
Duk wata jijiya da take jikinsa, annabi ya ce sai ta tsinke. Idan ya yi kururuwa, annabi ya ce inda Allah zai bar aljanun duniya da mutanen duniya su ji kururuwan da ya yi saboda wannan dukan, annabi ya ce kowa zai faɗi ya mutu. Ƙaran da zai yi, inda za a bar mutanen duniya da aljanun duniya su ji ƙaran, annabi ya ce kowa zai faɗi ya mutu. Annabi ya ce za su ƙara mai bulala na biyu. Idan sun bulale shi da bulalar, idan bulalan ta bugi jikinsa, sai kabarin ya kama da wuta, jikinsa sai ya kama da wuta. Kasan dai ai ba irin bulalar duniya ba ce. To haka azabar Allah, duk abin da ka ji an ambata labari kake ji, amma kwatance ne don ka gane abin ana azabtarwa ne da shi. Da ka ji an ce wuta, ba wuta ce da ka sani ba. A hadisin Muslim annabi ya ce wutar duniya, wutar lahira kashi akwai ninkin kashi 70 akan wutar duniya. Ma'ana wutar duniya da take gasa wa mutane abincinsu, suke girki da ita, take kona su, ta addabe su a nan rayuwar duniya, juzi'i ne ɗaya, in ji annabi, daga cikin juzi'i 70 na wutar lahira.
Allahu Akbar.
Kun gane magana? An kasa zafin ta kashi 70, aka ɗauki kashi ɗaya. Wannan kashi ɗayan shine aka ba wa bayi duniya domin su iya amfananta wajen girke-girke da abin da ya shafi amfaninsu. Kashi 69 annabi ya ce yana jiransu a ranar alkiyama ga wanda ya sa Allah za a ruɓanya da wannan wutan kafin a azabtar da su. Sahabbai suka ce ai ko wannan ta duniya da ita aka ce za a yi azabar lahira, suka ce ai ta isa manzan Allah.
Ainu.
Ta isa ko bata isa ba?
Ta isa. Allah ya tsare mu.
Allah ya ce wa badalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun. Allah ya ce saboda ya bayyana musu daga Allah a wannan rana ta alkiyama abin da ba su kasance suna tsammanin sa ba, abin da ba su yi zaton sa ba, Allah ya ce za su gan shi. Dan aljanna duk yadda yake kwatanta daɗin aljanna, in ya je ya ga aljanna zai ga ba yadda ya zace ta ba.
Allahu Akbar.
Dan wuta duk yadda yake kwatanta azabar lahira, idan ya je ya ga wuta zai ga ba yadda ya zace ta ba. Ai daga lokacin da aka tafi da mutum gaban Allah ranar alkiyama, Allah ya ce a Qur'ani waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Allah ya ce kowace rai za ta zo filin alkiyama tare da ita akwai sa'i wadda zai koro ta kamar yadda ɗan sanda ke kora mai laifi ya kai shi caji ofis. Wa shahid, akwai kuma mai ba da shaida a kanta wadda yake ɗauke da littattafanta. Duk duniya kowa zai je gaban Allah tare da rakiyar mala'iku guda biyu ne.
Allahu Akbar.
Waja'at kullu nafsin, kowace rai, ma'aha sa'iqun wa shahid, tare da ita akwai wadda ya sa ta a gaba ya kai ta gaban Allah, akwai wadda zai ba da shaida a kanta. Lokacin da suka isa da shi gaban Allah, Allah sai ya ce mishi laqad kunta fi ghaflatin min hadha, a duniya ka kasance a rafkane da abin da zai faru a yau. Laqad kunta fi gaflatin min hadha, Allah zai ce hakika ka kasance a rafkane game da abin da zai faru a yau ranar alkiyama. Fakashafna anka aka, Allah zai ce to yau mun yaye maka yanar idonka.
Fa basaruka al-yawma hadid. Allah zai ce yau ganinka yana da kaifi, ma'ana za ka yi gane-gane, da ka ga abin da baka tsammani. Allah zai ce yau za mu yaye maka yanar idonka. Ba ana ce maka akwai mala'ikun azaba ba, ba ana ce maka akwai zabaniyawa ba, ba ana ce maka akwai wuta ba. Allah zai ce fa kashafna anka aka. Dama a duniyar akwai wata yana ce da ta lulluɓe idonka da baka ganin abun haƙiƙa. Allah zai ce to yau mun yaye. Fa basaruka al-yawma hadid, yau ganinka yana da kaifi, ma'ana yau ganinka yana da zurfi, yau da ka yi ganin. To Allah ya ce wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, ya bayyana musu daga Allah abin da ba su kasance suna tsammanin sa ba. Wa badalahum sayyi'atu ma kasabu, ai wa badalahum jaza'u sayyi'ati ma kasabu. Allah ya ce sakamakon mummunan aikin su ya bayyana musu a yau. Wa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ya ce abin da suka kasance suna izgili da shi yau ya sauka a kansu, ma'ana yau azabar Allah ta tabbata a kansu. A duniya an musu wa'azi da ita, Allah ya ce amma ba su ji ba. To yau abin da suka yi izgilin nan, Allah ya ce gashi ya sauko a kansu. Allah ya tsare mu daga azabarsa.
Amin.
Sai Allah ya ce
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ya ce fa'iza masal insana durrun, idan cututtuka suka shafi ɗan adam, matsatsin rayuwa ya addabi ɗan adam da ana, Allah ya ce ɗan adam sai ya kama roƙonmu, in ji Allah.
Allahu Akbar.
Thumma idza khawwalnahu ni'matan minna, ay a'atainahu ni'matan minna.
Na'am.
Allah ya ce amma idan muka bashi wata ni'ima daga wajenmu, muka yaye mishi cututtukan da suka addabe shi, muka canza mishi damuwarsa da wata ni'ima daga wajenmu, ƙala, Allah ya ce sai ka ji ɗan adam na cewa innama utituhu ala ilmin, ai an bani wannan ni'imar ne, an bani wannan baiwar ne saboda ilimin da nake da shi a sanin hada hadar rayuwa. Allah ya ce ɗan adam haka yake.
Na'am.
Wannan to butulci ne ma Allah, butulci ne ma Allah.
Ainu.
Duk ni'imar da Allah ya maka ka jingina ta ma Allah.
Na'am.
Duk ni'imar da Allah ya maka ka jingina ta ma Allah. Yana daga cikin butulcin da mutum zai yi wa Allah, Allah ya ƙwace ni'imar da Allah ya mishi, shine ka jingina ni'imar Allah ma wani Allah. Ka jingina ni'imar Allah ma wani Allah. Ka san duk ni'imar da Allah ya ma bawa, abin da Allah ke buƙata a wajen bawa, bawan ya yi godiya ma Allah.
Na'am.
Duk lokacin da Allah ya yi wata ni'ima ma bawa, abin da Allah ke buƙata a gun bawa shine bawan ya yi godiya ma Allah. Allah ya yi alkawarin duk wanda ya mishi godiya, Allah ya ce zan ƙara mishi.
Allahu Akbar.
Godiya ma Allah yana da waɗansu rukunai guda uku.
Na'am.
Duk ni'imar da Allah ya maka, waɗannan rukunai idan ba su cika a cikin godiyarka ba, to kamar ba kama Allah godiya ba ne. Abu na farko, duk ni'imar da Allah ya maka a rayuwa, ka ji a zuciyarka kuma aƙidarka kenan cewa wannan ni'iman gamdakatar Allah ya maka ita, ba wayonka ba, ba dabaranka ba, Allah ya baka wannan ni'imar. Baka ma Allah godiya ba har sai ka ji haka a cikin ranka. Wannan ni'imar Allah kawai ya maka gamdakatar ne da dace da ita. Idan Allah ya baka gida, ka ji a zuciyarka daga cikin bayinsa akwai waɗanda ya ware zai mallaka musu gida, kuma kai ma sunanka ya shiga cikinsu. Kar ka ɗauka adashe ya sa ka sayi gida.
Na'am.
Wani ya fi shekara 10 yana uban adashe, ko mashin bai taɓa saya ba.
Ainu.
Jama'a, mun fahimta? Ka ji wannan ni'iman gamdakatar Allah ya maka, yadda ka ga ya baka ido baka yi komai ba, to ka ɗauki gidanka ma haka ya baka, kawai ya maka falala ne. Yadda ya baka ji baka mishi komai ba, to ka ɗauki motar ka ma haka Allah ya baka, baka mishi komai ba. Sai ka ji haka a ranka, ka yi wannan sallama wa Allah tukunna a ce ka cika rukuni ɗaya na godiya ma Allah. Jama'a, mun fahimta?
Na'am.
Wani mutum ne Allah ya bashi gonaki masu albarka, gonaki guda biyu tafka tafka. Allah ya kwatanta yadda ya mishi ni'ima a cikin gonakin a cikin Suratul Kahfi. Allah ya bada labari. Sai kawai ya zo yana alfahari, yana goriyo mutane. Allah sai ya lalata gonan. Da gonan ta lalace, sai abokinsa yake ce mishi, walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah.
ولولا إذ جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
In tarani ana aqalla minka malan wa walada.
أنا أقل منك مالا وولدا.
Da abokinsa ya zo mishi nasiya, sai ce, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Me yasa da ka shiga gonanka kaga tayi yabanya, alkhairi ya tabbata a cikinta, baka ce Allah ya so ba?
Allahu Akbar.
Baka ce wannan nufi ne na Allah ba? Baka ce wannan ganin daman Allah ba ne? La quwwata illa billah, kuma babu wani dabara in ba ga Allah ba. Shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Rayuwa babu wani dabara, babu wani dabo da zaka yi ka ci nasara in ba cikin mashi'ar Allah ba. To kowace ni'ima Allah ya maka, abu na farko ka ji a ranka Allah ya maka baiwan wannan abin ne a matsayin falala da ni'ima gare ka. Kar ka yadda ka samu aiki ka je ka dinga jingina aikin ka wai ka ci fefofi 9 ne. A'a, akwai abokinka wadda kuka yi firamare tare, wani kun yi sakandare tare, wani yanzu haka yana psychiatric a ɗaure da chain a hannunsa.
Allahu Akbar.
Kai nawa ka biya Allah da ya bari ka ci jarabawa? Wani abokinka ne tare kuka yi firamare, tare kuka gama sakandare da shi, yanzu kashinsa ya yi fari a kabari. Kai nawa ka biya Allah da ya barka?
Allahu Akbar.